To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu abubuwa ƙwaya huɗu wanda duk yayi sa'a da gamdakatar yan Allah ya kimsa masa wa'annan abubuwan guda huɗu, to fala alaika ma fataka min ad-duniya, abin da duk ya kubce maka na duniya ba zai cutar da kai ba. Duk wani abu da ka rasa na duniya ba zai cutar da kai ba in an baka abu guda huɗu. Na farko, hifzu amanatin, in dai an baka kiyaye amana, kai ka samu komai. Wasidiqu hadith, gaskiyar zance, duk abin da zaka faɗa gaskiya kake faɗa, kai ka samu komai. Wa husnu khaliqa, kyakkyawar ɗabi'a, aka baka kyakkyawar ɗabi'a. Wa iffatun fi tu'ma, kamewa gurin wato neman halal, ba cin haram, ba cin haram, har ka kame gabarin haram. To idan aka baka wannan abubuwan guda huɗu, to duk wani abu da ka rasa, Annabi ya ce, duk wani abu da ka rasa, Annabi ya ce ka sha kuruminka, wannan abin da ka rasa ba zai cutar da kai ba. Dai kana da wannan guda hudun ba, kai kake da komai.